Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
La takunanna mimman yajhalu anna Allah la yasha'u law sha'a la jama'ahum ala al-huda.
Malam ya ce fa'alam, mai ashafa ya ce fa'alam, ka sani, annahu la yultafatu, ba a juyawa, ba a kallo, ba a kallon fi zalika a cikin wannan zancen ko a cikin wannan aya ta farko da Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, kalmar fala takunanna minal jahiliyina. Mai ashafa ya ce annahu la yultafatu, ba a waiwayawa fi zalika a cikin wannan, ila qauli man qala, zuwa fadar wani mai tafsiri da ya fassara ita wannan falata kunan na mina jahili na ko fi ayati nabiyina, a cikin ayar da aka sauka ta annabi, ita ce waccan walau sha Allahu la jama'ahum alal huda ko? Yawwa. Ko wa fi ayati nuhin, haka nan ma kar ka wani waiwaya ka kalli fassarar wancan mai fassara da ya fassara ayar ta annabi Nuhu, ita ce wacce fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun kenan ko?
لا ممن يجعل أن وعد الله حق.
Yawwa, la takunanna mimman yajhalu ko? Nan ne?
ممن يجعل يجهل
Na'am. Okay, la takunanna mimman yajhalu anna Allah law sha'a, ai kada ka zamanto a cikin waɗanda suka jahilci cewa da Allah ya yi nufi la jama'ahum alal huda, da ya tara su a cikin shari'a.
لا
Wa fi ayati nuhin, da kuma ɗaya ayar wannan ta annabi Nuhu da shi ma ga fassarar da yayi, ya ce la takunanna, kada ka kasance min manya jahalu, wanda zai jahilci anna wa'adallahi, cewa alƙawarin Allah gaskiya ne ko ai inna wa'adakal haqu, haka annabi Nuhu ya ce ko?
تو آية النوس لا تكونن ممن يجهل أن وعد الله حق. إيه.
Eh, gashi kamun alƙawari inna wa'adakal haqu. To ma'ana in ɗana zai za a halakar da shi, ma'ana ina wa'adi din yake kenan ko? A zahiri kenan ko?
تو إيه.
Eh, kamun alƙawari.
إيه.
To amma kuma gashi na ga ɗana zai halaka, zai dilmiya.
إيه.
To kaman mai zahiri kenan yana cewa to wancan alƙawarin warware shi akai kenan ko?
تو
Inna wa'adakal haqu shine ya ce kada ka jahilci cewa inna wa'adallahi haqqun liqaulihi.
إيه. تو لقوله وإن وعدك الحق إذ فيه إثبات الجهل بصفة من صفات الله وذلك لا يجوز على الأنبياء.
Eh, na'am. Na'am shi. Na'am, shine mai ashafa ya ce shine wannan wa inna wa'adakal haqqu da shi annabi Nuhu ya faɗa, ya ce idan ka waiwaya, ya ce daman kar ka waiwaya. To idan ka kalli wannan fassarar da muka faɗa yanzu, ka riƙe ta ko ka yadda da ita, to kaman izfihi, a cikin wannan fassarar akwai isbatul jahali, akwai tabbatar da jahilci bi sifatin, da wata siffa min sifatin lahi, daga cikin siffofin Allah ko akwai ko alwa'adu da kuma siffa alqudratu ko al'ilmu da alqudratu.
إيه.
To in kai haka ka nuna annabawa sun jahilci wasu siffofi daga cikin siffofin Allah ko?
إيه.
Shine malam ya ce wa zalika la yajuzu, alhali kuma wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ko?
وذلك لا يجوز
Ba zai halatta ba, ba zai yiwu ba a ce annabawa sun jahilci wata siffa daga cikin siffofin Allah Maɗaukakin sarki.
على الأنبياء.
A wannan fassarar ba ta yiwu ba, domin sun jingina wannan ga annabawa.
To to wal maqsudu wa'azuhum alla yatashabbahu fi umurihim bi simatil jahilina kama qala ini.
To. Na'am. Na'am. Yau. To shi mai ashafa ga tashi fassara.
To.
Abinda yake cewa sai yake ce wal maqsudu, fassarar wannan da ayoyi guda biyu, abin da ake nufi wa azuhum, wato ai musu irshadi ne, kaman wa'azi ne, kaman wa'azi ne, Allah ya tashabbahu, kada su kamanceceniya Fi umurihim, a cikin al'amuransu ko bisimatin jahilina, da kama irin ta jahilai.
Eh.
Kada ku yi kama da irin ta jahilai. Shi ake nufi, ba wai ana nufin sun jahilci abin ba ne ba.
To. To.
Kada ku yi kama da kaza ko yawwa. Yanzu ai nan muna zaune, karatu ake ko ana yin wa'azi ko, sai wani ya tashi zai tafi, ya ce kai ni na gaji, tafiya zan yi. Wani na kusa da shi sai ya kalle shi, a kallon ya nuna kaman zai bi shi. Sai na uku na kusa da shi sai ce da shi karkata shi, karkata shi. To ya tashin?
Bai tashi ba.
Ya tashi kenan? Kaga bai tashi ba.
Bai tashi ba.
Kada ku kusa ma da siffar waɗanda suke jahilai kenan. Abinda shi mai ashafa yake so ya nuna kenan.
To.
Kar ma ku ba ana nufin sun jahilci abin ba ne ba, a'a, kar ma ku yi wannan din, bisu yi ba, sai ake musu irshadi, ake musu wa'azin cewa kar ma ku yi wannan din. Shi a gurin fassarar malam Alƙali Iyad kenan ko?
To.
Yawwa, shine bisimatil jahiliyina. Amma wancan da muka faɗa cewa daga inda aka faɗa ya ce sam kar ka kalli wannan ma ba daidai ba ne ba, domin ka jingina wani abu ga annabawa waɗanda suke ba zai halitta a gare su a jingina musu ba.
Eh. Eh. Kama ƙala inni u'izuka wa laysa fi ayatin
Kama ƙala inni u'izuka, zai kafa dalilin da ya wannan fassara cewa da aka ce fala takunanna minal jahiliyina ɗin nan, ai ana nufin cewa kan ma ka zamanto kana tare da waɗanda suke jahilan, da waɗanda suka jahilci sifofin Allah, kar ka zamo a cikin su.
Eh. Eh. Eh.
Me ya hujjarka?
To.
Sai ya kawo wata ayar shine a ina zuwa.
Wa laysa fi ayatin minha dalilun.
Kama ƙala, kaman yanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wata aya, inni u'izuka ko an takuna mina jahilina ko, ina maka wa'azi ne, ina maka irshadi ne, ina nuna maka daman baka cikin, to dawwama a haka, kar ka je gurin su.
Eh. Eh. To.
A inda kake ɗin nan baka tare da jahilci, baka tare da jahilai, to zauna a haka. Shine fassarar da shi Alqadi Iyad shi ya kafa hujja da wannan aya, inni u'izuka an takuna min aljahilina ko walaysa fi ayatin
Eh. وليس في آية منها دليل على كونهم على تلك الصفة التي نهاهم من الكون عليها، فكيف آيات نوح قبلها؟
Allah na'am. Na'am. Walaysa fi ayatin, mai ashafa ya ce babu a cikin kowace irin aya, fi ayatin ya zo da ita a nakira, cewa kowace aya ka kara ɗaya alƙur'ani kaf tun daga Fatiha har Nasi ba za ka samu wata aya ba. Shine walaysa fi ayatin min ha, a cikin alƙur'ani dalilun da take ba da dalili da hujja gamsashe ala kaunihim, a bisa kasancewar annabawa ala tilka sifati, suna tare da waccan siffa wacce kenan jahilci, su jahilci siffar Allah.
جاهلتي.
Babu wata aya kaf a cikin alkur'ani da ta nuna haka, in ji Alƙali Iyad ko allati nahahum, wanda Ubangiji da kansa ya hana su anil kauni.
عن الكون.
Menene kauni? Kusanta, kusanta ko?
إيه. إيه.
Yawwa, wala taqrabu malal yatimi, ka gani? Wala taqrabu malal yatim, ba a ce ma karkaci dukiyar maraya ba, kar ma ka je kusa da ita ko? Wala taqrabu zina. To kaga zancen ma a ce mutum yayi kenan bata taso ba, kusa kusa da zina ma aka ce karkaje. Shine wannan din yake cewa nahahu anil kauni, kada ma su kusanta ko alaiha, ga bisa wato wannan jahilci na a jahilci wata siffa ta siffar Ubangiji maɗaukakin sarki.
To, fa kaifa ayatu nuhin qabla.
Na'am. Fa kaifa wa ayatu nuhin qablaha ko?
Eh, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun.
Yawwa, mai shafa na'am. To kuma yaya za ka yi da wannan ita ayar da ta zo akan annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu qablaha, bayan ita kafin wannan waccan da muka karanta wanda aka ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun.
Eh. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun.
Na'am. Fahamlu ma ba'daha ala ma baqala ma qabalaha aula.
Hamlu ma ba'daha ala ma qablaha aula.
Malam ya ce to ka ɗauki ita wannan ayar ka haɗa ta da ɗaya ayar da ta rigaye ta, Shi yafi dacewa. Ma'ana fassarar da kaiwa Ko waccan da kai ta gurin waccan muka wuce, wacce aka yi magana kan Annabi alaihi salatu wasalam ko walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, yanda kai wannan fassara, ɗauko kawai ka hada da ayar wannan ta Annabi Nuhu, ita ma fassara ta haka.
To. Eh, eh.
Shine abin da yake cewa.
To, aula li anna misl hadha kad yahtaju ila
izinin. Shine ya ce domin in ba kai haka ba, ka tsaya da nacewa akan kai sai ka fassara ayoyin a zahiri, wanda zai bayu zuwa cewa ka sa wa annabawa sun jahilci wata siffa daga siffofin Allah. Sai ya ce la'anna misali haza, domin shi tabbatar da irin wannan a ce sun jahilci waccan siffofi daga siffofin Allah, kad ya hataju, wannan fa yana buƙata ila izinin, daga izini daga Allah madaukakin sarki. Sai dai Allah ne ya faɗa, kuma Allah bai faɗa ba. Yanzu ya ce ka bi Qur'ani kab, ba za ka samu wata aya da wannan ba. To shi a ce an kore wannan ba da ka ake ba, sai dai idan mai abun ne ya ce gashi, to shi ne za ka ce haka. Amma in ba haka ba, kawai kana yi wa Allah shishigi ne.
To.
Na'am.
Wa qad tajuzu ibahatu su'ali fihi
ibtida'an ko ibtida'an ko wa qad tajuzu, zai sake yin wata fassara. Malam mai Ashafa ya ce kuma ma dai tsaya ka ji, zai iya yiwuwa ya halatta, zai iya yiwuwa ya yiwu ibahatu su'ali, a halattawa annabawa su yi tambaya. Can ba an ce kad ka tambaye ni ba, wala tasalni, kada ka tambaye ni ko? To shine yake cewa a nan zai yiwu a halatta musu su yi tambayar fihi a cikin wannan, amma ibtida'an, tun daga farko ma ba akan wannan ba. Ko shine ibtida'an.
To, fana hahu Allah an yas'alahu.
Yawa, ma'ana ibtida'an shine wato tun ma kafin ya halaka ko shine Annabi Nuhu zai iya tambaya, misali ya tambayi Allah maɗaukakin sarki cewa kayi alƙawari, to da waye ne da wane ne za su tsira, da wane ne da wane ne ba za su tsira ba. Shine ibtida'an, tun kafin ma a zo halakar. Wannan zai iya yiwuwa, shine ya ce zai ya tajuzu ko? Fanahahu Allah, sai Allah ya halice ya hana shi, shi Annabi Nuhu kenan, an yas'alahu, ya tambaye shi, amma dawa anhu ilmuhu, abinda dawa ya rufe an ilmuhi ga ilimin Annabi Nuhu. Kada ka tambaye ni abin da ilimin ka bai kai nan ba, bai san wannan ba ko?
Wa akannahu
Wa akannahu yawa min gaibihi, ya rufe shi daga gaibinsa, bai san wannan gaibin ba Annabi Nuhu, sai dai in an gaya masa ko?
Wa akannahu min gaibihi
min as-sababul mujib lil halaki ko ibnihi, ya rufe wannan cewa ibtida'an zai iya tambayarsa, to ma'ana min as-sababul mujib li halakihi ko li halaki ibnihi, zai iya tambaya bayan an yi haka, zai iya cewa ya Ubangiji, to me ya faru ni kuma ɗana ya shiga cikin aka halakar da shi? Kaga wannan zai iya tambayar wannan, me yayi ko me yayi aka halakar da shi, shine ibtida'an can da ya ce din ko? Ina fata muna tare. Min as-sababul mujib li halaki ibnihi, ya tambayi Allah, to tunda an halakar da shi, ya Allah madaukakin sarki, me yayi ne aka halakar da shi? Wannan zai iya halatta, zai halatta. Na'am.
Summa akmala Allah ta'ala ni'matahu alayhi bi ilamihim zalika bi Innahu laysa min ahlika innahu amalun
Na'am. qawlihi, na'am. ghairu salihin. Summa akmala Allah ta'ala ni'matahu, sannan sai Allah ya ƙara cika masa, ya ƙara masa wata ni'ima. Ga ni'imar annabci, ga ni'imar ulul azami, ga ni'imar shi ne ya tserar da duk jama'a waɗanda ya ɗiba, wanda aka ce ya ɗebi kowane jinsi na mutum biyu ya sa a cikin jirgin ruwansa ko? Kaga wannan ai duk ni'imomi ne ko? A kamala sai Allah ya ƙara masa ni'imatahu, wata ni'imar alaihi ga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wacce ce bi ilamihi, da sanar da shi.
Wata ni'ima ce a sanar da shi dalilin da yasa aka hallakar da ɗansa, kada ya tafi mu ne mai ta kokwanto ko to me ya faru ne, me yayi ne, ya aka yi haka ko? Shi ne bai ilamihi, da sanar da annabi Nuhu zalika, wancan halakar wadda aka yi wa ɗansa, bi ƙaulihi, da faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce, ai innahu laysa min ahlika, ai baya daga cikin iyalinka, innahu amalun, shi yayi wani aiki ne gairu salihin, ba mai kyau ba, munafunci yayi. Munafunci shine munafunci a nan aka tabbatar da munafunci kafirci ne kawai, tunda an ce amalun gairu salihin.
To.
A zahiri babansa yana nuna masa yana tare da mahaifinsa ko?
Eh eh.
Amma a baɗini yana tare da waɗancan waɗanda suke ja da mahaifinsa. Na'am.
Haka ma'anahu makkiyun.
Malam Makiyu shine ya hakaito wannan fassarar.
To.
Na kazalika.
Kaza kazalika umira nabiyina fil ayatul ukhra bil iltizami sabri ala irar qaumihi.
Na'am. Kazalika, to kamar yanda aka yi wannan fassara da aka faɗa yanzu, to umira nabiyina, haka aka umarci annabinmu ko fil ayatal ukhra, a ɗaya ayar ita ce walau sha Allahu la jama'a mu alal huda ko wala takunanna min, haka nan ita ma aka fassara ta. Me aka fassara ta? Biltizamis sabari, da dawwama akan haƙuri ko shine iltizam, dawwama ke riƙewa kankan, bisabari, da haƙuri.
To.
Daman can kowa ya san annabi alaihi salatu wasalam tun jahiliya ma an san mutum ne mai haƙuri ko? To wannan ayar tana magana ne akan cewa ka dawwama akan wannan haƙurin ala i'zab qaumihi, abu bijirewar al'ummarsa, kullun yana kiransu, kullun suna bijire masa, kullun yana rarrashin su, yana nuna musu alheri, su kuma suna nuna masa kishi alheri. To aka ce da shi biltizamin sabari, ci gaba da haƙuri da daurewa, kada ka damu, shine iltizamin sabari kenan.
To. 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 Wala yukhraju inda zalika fa yuqariba halal jahili bi shiddati ta'assuri.
Ina wala ya kharuju inda zalika, to wannan fa da aka fassara ɗin nan ba zai fitar da shi annabi alaihi salatu wassalamu inda zalika, abu sa wannan hali da yake shiga na cewa ya ƙara haƙuri akan abin da suke masa ɗin nan, ba zai fita fa yuqaribu halil jahili ba, ma'ana halinsa na farko wancan da muka faɗa jiya ne ko shekaran jiya muka faɗa akwai hali guda biyu ko halin infiradi da shi tsakaninsa da Allah ya masa bauta, da halin da yake wa'azi da irshadi da jihadi, hali biyu kenan.
Eh. Eh. Eh.
To wannan ba zai fitar da shi annabi daga wancan halinsa na farko ba, fa yuqaribu halil jahili, a kwatanta shi da kusa da halin jahili ba, a'a, bi shiddati tahassuri, saboda tsananin damuwa da yake yi akan su musulunta ba su musulunta ba, wannan ba zai fitar da shi daga waccan darajar da yake da shi ba, tana nan wannan darajar.
Eh. To. Eh. Ta'assuri. To. To. Hakahu Abubakar ibn Furiki.
Yawwa, hakahu Abubakar bin Furiki. Abubakar bin Furiki shi ya wannan fassarar.
To. Wakila ma'anar kiɗabu li ummati Muhammadin ay fala takununa min al-jahilina.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wakila a wata fadar ta fassarar ko wala takunanna minal jahilina ɗin nan, ma'anar khidabi, ma'anan zancen wanda ake wa zance al-khidab, wanda kake wa kenan, kake masa magana yanzu, jama'a da suke nan yanzu, ni magana da nake yi ina yi wa jama'a, to su ne khidab din ko?
Eh. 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 To.
To shine aka ce ma'anar wannan zancen na khidabi ana yin sa ga al'umma annabi ne ba ga annabin ba.
Eh.
Fala takunanna minal jahilin, ai fala takunu, ko kada ku kasance minal jahilina, waɗanda za su jahilci ƙudurar Allah da ilimin Allah.
Min al-jahilin. To.
Wannan mu a kan kanmu ai ya juzu ko?
Eh.
Za mu iya ba mu san siffofin Allah da zatinsa ba da asma'unsa ba, sai da annabi ya zo duk ya gaya mana ko?
Eh.
Kaga da kafin a gaya mana Ai ba mu san wannan ba kenan. To shine, to shi wata fassara kenan cewa a'a, ba annabi ake nufi ba, ana nufin mu al'ummarsa kada mu kasance mun jahilci wannan.
To. To. To.
Waye faɗi wannan?
Hakahu Abu Muhammad Makkiyin.
Hakahu Abu Muhammadu Makiyu, Malam Abu Muhammadu Makiyu ko shine ya daɗa faɗan wannan dai.
To, wa qala misluhu fil Qur'ani kasirun.
Wa qala, kuma ya ce misluhu, misalin waɗannan ayoyi da suke buƙatar bibiya ta manya-manyan malamai, fil Qur'ani, a cikin Alƙur'ani, kasirun, suna fa da yawa gaske. Wannan ana ɗan tsakuro maka ne ai maka bayaninsu, amma gaskiya suna da yawa.
Fa bi hadzal fadli wajaba al-qawl bi ismati al-anbiya'i minhu ba'da nubuwati qad'a.
Minhu ba da nubuwati qada'an. Malam mai Ashafa ya ce fa bi hazal fadli, da wannan baiwa da Allah ya mana na mu tsarkake annabawa, kada mu taba yadda mu ce wai sun jahilci wani abu daga cikin usulin dini ko a ka'idar tauhidi ba.
Eh.
Ai ni'ima ce, falala ce, ko ai falala ce Allah ya yi mana. Shi mai Ashafa yake faɗa, wa bi hadhal fadli, da wannan falala da Allah ya yi mana muka tsaya muka yadda cewa duk wani abu da ya shafi usulin dini da ƙa'idar tauhidi ba annabawa kaf ba wanda zai jahilci wannan.
Eh. To.
Ai farilla ce ta Allah. Yanzu ba mun gaggawa fassara wasu ba waɗanda ake ganin cewa Allah bai sa su sun fahimci hakan ba. To yana godewa Allah ne da ya masa wannan baiwa, ko mu ma din ya mana, ko mu ma din ai duk tafarkin sa muke bi. Shine ya ce wajabal qawlu, to zance fa da ƙarin bayani da shimfiɗa bayani cikakke, wajaba ya wajaba, ko mu faɗi me mu ce bi ismatil anbiya'i, da cewa dukkanin annabawa ma'asumai ne, ko in dai wannan ne to ma'asumai ne, Allah ya kare su, ba za su taɓa yin kuskure ba.
Eh. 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 Eh.
Minhu, daga cikin dukkanin abin da ya shafi usulul dini da aqaidit tauhidi, ba'adan nubuwati qada'an, bayan an aiko su gaba ɗaya yanke babu, ko yau ba'adan nubuwati.
Tauhidi. Eh.
Amma a gurin sufaye su har kabalin nubuwati masu suka ce ko da kuma mu'amalat da usuli da aqaid su a gurin su ba rabawa, ko jiya jiya nan muka Ibn Da'il Layil Iskandari ko mai hikamu.
Ne. To. Eh.
Na'am.
Fa in qulta fa idza qarrarta ismatahum min hadha wa annahu la yajuzu alaihim shay'un min zalika.
Na'am. Min haza To tsaya ana. Na'am. Fa in qulta, malami a shafa kenan. Yace to idan ka ce ko fa iza qarrarta, idan ka tabbatar, in ka ce to shikenan qarrarta, ka tabbatar ka yadda fassarorin nan duk da muka yi na baya ka yadda da su, shine qarrarta ko ismatahum, ka tabbatar da ismar annabawa cewa su ma'asumai ne, min haza, daga cikin wannan tawili da tafsiri da duk kai ko wa annahu la yajuzu alaihim, kuma ka yadda da cewa bai halitta a gare su ba dukkanin annabawa shay'un, wani abu, min zalika, daga cikin wannan kokwantar, ka yadda babu wannan duk, ka yadda yanzu ka dawo ka bi mu ko da kana jayayya, to amma fassarorin da aka yi ka yadda ka dawo ka bi, to har yanzu akwai sauran rina a kaba, watakila da ɗan sauran wani abu da shi alkali yake ganowa kana da saura.
Eh. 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 To. To.
Na'am.
To. Fama ma'ana idan wa idillahi linabiyina sallallahu alaihi wasallam ala zalika in fa'alahu wa tahziruhu minhu ka qawlihi la in asharakta la ahbanna amaluk al ayata.
Sallallahu alaihi sallama ala zalika in fa'alahu. Ci gaba. Minhu. Yace fa ma ma'ana izan, to shikenan ka sallama a can ko na sallama a can na yadda, amma yanzu to meye fassarar izan a yanzu wa idillahi ko na nabihi ko sai a ce tsoratarwa ko wani tanadi in ni da kai ne wa'idi shi ne wato gargaɗi, gargaɗi kenan ko gargaɗin Allah madaukakin sarki ko ya ce linabi na sallallahu alaihi ga annabi alaihi salatu ala zalika abu sa haka in fa'alahu, wai idan ya aikata Wata hazirihi, da yi masa dai gargaɗi, minhu, daga Ubangiji maɗaukakin sarki, kaman yaya?
Eh.
Kaman ƙaulihi ta'ala, kaman yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, la'in asharakata ko la yahbadanna amaluka. Zahirin aya, idan da za a ce za ka yi shirka ko la yahbadanna amaluka, ai da dukkanin aikinka da kai ya rushe, ya lalace. Kowa ya yi shirka ai ya san aikinsa ko hadisi ya tabbatar ko ko mutum ya dawo musulunci to ya dawo zero, daga nan zai sake farawa ko.
Da ya fa.
Shine la in asharakta, idan da za a ce kayi shirka, la yahbadanna amaluka, da aikinka sai ya rushe. Kaga wannan ai gargaɗi ne ko?
Eh.
To me fasara wannan? Mun ji kun waccan fassara, to yanzu kuma sai ku mana wannan fassara, shi kuma me ake nufi, tunda ai annabi aka gayawa, in ji shi wanda yake faɗa din ko.
To. Eh.
Al'ayata, ka je har zuwa can ƙarshen aya. Wa qaulihi ta'ala, da faɗa Allah maɗaukakin ma la yanfa'uka wa la yadurruka.
Wa qawlihi ta'ala wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka.
Haka nan ma a wannan aya ita ma Allah ya ce wala tad'u, kada ka kira, min dunillahi, wani Allah, alhali ma la yanfa'uka, ko ka kira shi ma ba zai maka amfani ba, wala yadurruka, ba zai cutar da kai ba, in ka kirawo shi ba zai amfana maka komai ba, wala yadurruka, in ka ki kirawo shi ma ba zai cuce ka ba, ba abin da isa yi maka ko.
Al-ayata.
Ai kaga shi ma tahziri ne, gargaɗi ne ko, kada ka sake kai kaza da ko.
Eh.
Al'ayata, ka karanta har zuwa can ƙarshen aya.
Ayata. Wa ka qawluhu ta'ala
Wa qaulihi ta'ala, na'am, la'azaqnaka dhi'fal hayati, ko yawa, idan ko la'in asharakata la yahbadanna amaluka idan la'azaqnaka dhi'fal hayati.
idan la'azqnaka bi'afal hayati. Al-ayata. Eh.
To inda zaka aikata wancan abun, to la'azaqnaka, da mun kwankwada maka dhi'fal hayati ko yawa wahalhalun rayuwa, sai mu fita daga lamarinka, mu janye duk taimakonmu, sai mu baka haka ko har zuwa ƙarshen aya.
To. Al-ayata.
Duka ayoyin zahirinsa abin da suke nunawa kenan.
Wa ka qawli eh wa qawlihi li'akhadna minhu
Yo wa qawlihi, da faɗa la akhadna minhu bil yamini ko da a ce zai ce shi ma Allah ne ko wani ne ko kaza, la akhadna minhu bil yamini, da mun damƙe shi ko mun masa kamu irin Bahaushe yanda yake cewa kamun gazar kuku.
liyamini. Eh. Eh.
Na'am.
Ka qawlihi wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillahi.
Na'am. Man fil, na'am, yurduka an sabilillah, da za ka bi mafi yawan mutanen duniya ko yarulluka an sabilillah, batar da kai za su yi a cikin harkar duniya. Duk san duniya da san abun duniya duk shi yafi damun su. To da za ka dinga bin su haka, ma'ana kar ka bi su kenan ko, shi ma tahziri ne.
Eh. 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 Wa ka qawlihi
Haka nan ma da ya faɗa Allah maɗaukakin sarki
wa in sha'a Allahu yahtimu ala qalbika.
ala qalbika wa in yasha illahu ya hatim ala qalbika.
Qalbika.
Da Allah ya so da yayi damƙa a cikin zuciyarka ya riƙe ta ka kin imanin. Ba sai Allah ya buɗe ƙirjin mutum zai yi imanin ba, in Allah ya ga dama sai ya damƙe ta ya rufe ta.
Eh.
Duk wa'azin da za a yi wa mutum sai ka ga ba zai bu ba.
Eh.
Shine wannan.
Wa ka qawlihi fa in lam taf'al fama ballagta risalata.
Wa qawlihi, da faɗa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fa in lam tafa'al, idan baka aikata abin da aka umarce ka da shi na risala, ka je ka gabatar wa al'umma, ka musu wa'azi, ka kawo addini ba, to ko da za ka rage koyaya ne ka ji nauyi ko ka ji tsoron wani ba kai kaza ba, ba ma ballagata risalatahu, to baka isar da aiken Allah ba.
Eh. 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 To wa ka qawlihi
Haka nan da faɗa Allah Maɗaukakin sarki
ittaqillaha wa la tu'il kafirina wal munafiqina.
ittaqillaha, in ka ji an ce da kai ittaqillaha, ai kai wani abu ne sabanin abin Allah ko? In kai abin Allah ai kaga gode ma za a ce ka zama ko iltazimis sabara da aka ce can ko?
Eh. Eh.
To in ka ji an ce haka to kai wani abu ne ko, sai aka ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tu'il kafirina, kada ka bi kafirai, wal munafiqina, da kuma munafikai a cikin ra'ayoyinsu, ko da harka ce ta duniya suka kawo maka, kakka yadda da su ya Rasulullahi.
Eh. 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 To fa'alam.
To malam zai yi fassara duk waɗannan ayoyi waɗanda suke buƙatar a yi musu bayani, a yi musu fassara ko a fitar da abin dalla dalla.
To. To.
Da wa ake ne?
Eh.
Shi dai a gurinsa da mu ma a gurinmu duk ba da annabin ake ba. To amma meye dalilinsa, meye dalilin mu?
To. To.
Shine malam mai ashafa zai kawo mana. Ya ce ma wa iyaka.
Fa'alamu waffaqana Allah wa iyyaka annahu
Na'am malam, na'am, ci gaba.
wa iyyaka annahu sallallahu alaihi wasallama la yasihu wa la yajuzu alaihi alla yuballiga wa la yukhalifu amra rabbih wa la an yushrika bihi wa la yataqawwala ala Allahi ma la yuhibbu
Wa bihi alallahi. Aw yaftari.
aw yaftari alaihi aw yudillu aw yuhtama ala qalbihi aw yuti al-kafirina. Lakin to
A tsaya to mu tsaya a nan. Malam ya ce fa'alam, ka sani kai mai neman ilimi ko ɗalibi, waffaqanallahu wa iyaka, Allah ya mana gamtakatar da mu da kai baki ɗaya a bisa istiqama, mu tsaya daidai akan yanda annabi da Allah suke so mu tsaya. To waffaqanallahu wa iyaka, Allah ya mana gamtakatar a bisa haka.
Amin.
Annahu, cewa shi al'amarin yanda yake ko sallallahu alaihi wasallama, cewa dai yanda al'amarin yake, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai la yasihu, ba zai inganta ba, wala yajuzu, ba zai halitta ba alaihi, ga annabi alaihi salatu wassalam ko Allah ya balliga, a ce wai bai isar da aiken da aka yi masa ba, ai ba zai halitta ba wannan, ba zai inganta ba ko.
Eh.
Wala yukhalifa, ba zai yi ba kuma a ce yana saba abin da aka ce yayi shi yake sabawa ko. Wala yukhalifa amr rabbih, ya dinga saba umarnin da Allah ya bashi, wannan ba zai inganta ba, ba zai zama ja'izi ba ko.
Eh.
Wala an yi shirka bihi, bare kuma a ce wai yayi shirka da Allah, duk wannan ba zai inganta ba. Wala ya taqawwala, ba zai kirkiro magana, taqawwala kenan, ka kirkiro magana, to ba zai kirkiro magana ya danganta ta ya ce Allah ne ya ce ba, wai alallahi ko akan Allah ko.
Eh.
Wala me
Wala ma la yuhibbu aw yaftari
wala ma la yahibu, wala ya taqawwala ala Allah ma la yahibu, ba zai taba kirkirar zance ya kara shi ga Allah ba. Aw yaftariya, ko ya kirkiri ƙarya ma ta zahiri ya ce ai Allah ne ya ce ko.
Eh.
Aw yadilla, ko kuma uban annabi alaihi salatu wasalam a ce wai gashi ya bata, ya bar istiqama, wannan duk la yasihu wa la yajuzu ko.
Yudilla Eh.
Aw yuhtama, ko kuma a ce wai gashi an damƙe an rufe ala qalbihi, akan zuciyarsa ba ko.
Yuhtama ala qalbihi aw yuti al-kafirina.
Aw yudi alkafirina, ko kuma a ce wai ga annabi ya bi ra'ayin kafirai, wannan duk la yajuzu wa la yasihu, in ji mai ashafa ko shine fassarar da ya zo da ita.
Eh. Eh. La eh. Eh.
Na'am, zai kafa hujjoji. Na'am.
Lakin la yasarra amrahu bil mukashafati wal bayani fil balagil mukhalifina wa anna iblagahu in lam yakun bi hadhihi sabili annahu ma ballaga wa tayyaba nafsahu wa qawwa qalbahu bi qawlihi wallahu ya'simuka minan nasi.
Sai in lam yakun bi hadhihi sabili fa ka'annahu ma ballaga wa dayyaba nafsuhu wa qawwa qalbuhu. Na'am. Malam ya ce lakin yassara amruhu bil mukashafati. Mai ashafa ya ce a'a, shi al'amarin yanda yake, Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙe al'amarin annabi na isar da zance bil mukashafati, da mukashafa, daga zai ga abu ƙiri da ƙiri, ido da ido, a fili, shine bil mukashafati. Zai yi mukashafa, Allah zai masa mukashafa, ya bashi mujozi, ya bashi kaza, wal bayani, kuma zai zo da bayani na alqur'ani da komai da komai fil balagi, a cikin isar da wannan zancen ko lil mukhalifina, duka zai zo musu da bayani waɗanda suke saba masa, zai zo musu da mukashafa, shine zo musu da mu'ujozi su gani dan su tabbatar da abin da ya zo da shi.
Lil mukhalifin.
Kaga dutse kana kallonsa gashi kana gani yayi gaisuwa ga annabi, shine mukashafa.
Eh.
Ko kuma bil bayani, ya zo maka da usulubi na alqur'ani wanda baka taba jin irinsa ba a cikin fil balagi, a cikin isar da aiken Allah da ya aiko shi ko. Wa anna iblagahu, cewa shi isar da aiken annabi, in lam yakun bi hadhihi sabi, to in bai kasance ta wannan hanyar da mukashafa da bayani ba, In bai yi wannan ba, fa ka annahu ma ballaga, to ai kaman bai gabatar ba kenan ko?
In lam yakun bi hadhihi sabil
Wa dayyaba nafsuhu, kuma wannan ba zai daɗan tawa ransa ba. Wa qawwa qalbuhu, ba zai ƙarfafa zuciyarsa ba.
Bi qawlihi.
Yawwa, ya ce bi qawlihi, saboda me wannan mukashafa da bayanin? Saboda wallahu ya asmika minan nasi, ai Allah ya riga ya ce ko Allah shine zai kare ka daga dukkan wani makircin mutane. To.
Kama qala li Musa wa Haruna la takhafa litashtadda bisairihim bil iblagi wa izhar din lahi.
Na kama qala li Musa wa Haruna, kaman yanda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa annabi Musa da Haruna ko, la tahafa izhaba ila fir'auna ko qula lahu qala layna ko qala innana nakhafu an yafruda alaina ko aw an ko da suka faɗa inna nakhafu an mu fa muna jin tsoron fir'auna, mutum ne a jabberi kaza da kaza. Allah ya ce a la takhafa, kada ku ji tsoro ko, innani ma'akum asma'u wa ara ko, la takhafa, kamar yadda Allah ya gaya wa annabi Musa da annabi Haruna ya ce la takhafa, kada ku ji tsoro. Menene fassara litashtadda basairuhum? Domin wato fuskokinsu da zuciyoyinsu su ƙara ƙarfafa fil iblagi, a cikin isar da saƙo na risala, wa izhar dinillahi, da fito da addinin Allah a fili. Duk shakiyancin fir'auna, to Allah ya ba su tashdidil basairi, ya ba su hujjoji da ƙwarin gwiwa sosai, ya zamo tare da su don su je su isar da wannan. Kaga yayi daidai da wancan kenan. Na
Wa yuzhib anhum khawfa.
Yawwa, yuzhiba anhum khawfal aduwi, kuma Allah zai tafiyan musu da tsoron maƙiyi ko al-mud'ifin nafsi ko wanda yake rufe wato rai akan tabi gaskiya.
al-mud'ifin
Na'am.
Wa amma qawluhu ta'ala.
Amma faɗar Allah maɗaukakin sarki.
Walau taqawwala alaina
ba'd al-aqawila. To menene fassarar wannan? Walau taqawwala alaina, da a ce zai kirkiri wani zance ko ba'd al-aqawila, wani zance kirkirarre, qaul qila wa qala kenan, aqawila ko, a ce zai kirkira wanda ba zai kirkira din ba ko, al'ayata, ka karanta har zuwa ƙarshen aya.
Wa ka qawluhu idan la'azaqnaka dhifal
haka nan hayati, wa qawluhu, da waccan ayan ma da Allah ya ce idan la'azaqnaka dhifal hayati. To fa ma'anahu, ma'anan waɗannan ayoyi,
fa ma'anahu, anna haza,
wannan
jaza'un min fa'ala man fa'ala haza, wa jaza'uka law kunta mimman yaf'aluhu afalahu wa huwa la yaf'aluhu wa kaza.
Na'am, fa ma'anahu ko malam ya ce ma'anar wannan ayar da aka ce walau taqawwala alaina da kuma idan la'azaqnahu dhifal hayati, ma'anarsa inna anna haza, shi fa wanda anna haza, shi wannan al'amarin fa ya zamanto jaza'u, sakamakon man fa'ala haza, wanda ya aikata haka ne, wanda duk ya kirkiri zance ya ce Allah ne ya ce, alhali ba Allah ne ya ce ba, to ga sakamakonsa, shi ake gayawa ga abin da zai same shi. Amma waje za'uka, amma kai annabi sakamakonka, laukunta, da a ce za ka kasance min manya fa'aluhu, wanda zai iya aikata haka, wa huwa la ya fa'aluhu, alhali kuma shi ba zai aikata haka ba ko? Ko bahaushe ma yana cewa a tauna tsakuwa ko dan me? Dan aya ta ji tsoro ko? Ba da annabin ake ba, dan a nuna ma muhimmancin gargaɗin abin ne, sai a nuna maka cewa wanda ya fi kowa matsayi da daraja a gurin Allah ba zai aikata wannan ba, amma da zai aikata, to kai in ka aikata ga abin da zai faru. Shine wannan da ake abin nan din ko a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Na'am.
Wa kazalika qawluhu.
Haka nan fassarar faɗa Allah madaukakin sarki.
Wa in tudi aktsara
man fil ardi yudilluka an sabilillahi ko Me ya fassara wannan aya?
Fal muradu.
Abinda ake nufi.
Gairuhu.
Ai wani annabi ba shi ba. Walau wa in tudi aksaran nasi. Ne me ya fassara, me ya hujjar me Ashafa ya ce kama kala,
kamar yanda allazina kafaru al-ayata.
Sai ya ce kamar yanda Allah ya faɗa, in tudi allazina kafaru, idan kuka bi waɗanda suka kafirce. Kaga tudi'u jam'i aka zo da shi, muzakkar salimi ko marfu'un bil wawi. Saboda haka shine in tudi'u, in ku musulmi da za ku kasance ku bi allazina kafaru, waɗanda suka bata, suka ko shine can din da aka ce ko wa in tudi aksara man fil ardi, shine in tudi allazina kafaru to yarullukum an sabilillahi, za su batar da ku kenan. Ko ba haka ba? Duk yanzu abin da turawa suke su satellite su menene, duk ba wannan fasara wannan bace, ko ba haka ba? Duk ta hanyar da za su bi, ai sai sun bi sun ga cewa an zama daidai da su. In daɗin ne ku je a ji daɗin tare, amma dai mu muna gaba da ku a daɗin. In kuma da kuke cewa wai azaba za ta same mu, bari mu jawo ku kuma a tafi da gaba da shine ai ko law dakhalu dubban juhur dubban ko in ji hadisin annabi ko ya ce abin nan na Yahudawa. To shine ai abin da ake faru. To shine malami Ashafa fassarar da yake dan wa in tudi aksaran nasi, tudi ɗin nan sai ya ce ai in tudi'u ne, in tudi'ul lazina kafaru, ku mabiya annabi ake gayawa, ba wai annabin ake gayawa ba.
Al'ayata.
Ka karanta har zuwa can ƙarshen aya.
In ka qawluhu wa in sha Allah yuftim ala qalbika.
Wa qawluhu, da faɗa Allah madaukakin sarki da ya ce fa in yasha illahu ya hatim ala qalbika, in Allah da ya so sai ya damƙa a bisa zuciyarka, zamanto babu wani alheri da zai shiga kenan ko Allah ya rufe zuciya kuma ai shi kenan an gama da ita ko. To da Allah ya so sai ya haka, da wa ake? Da al'ummarsa kenan ake ko. Wala in asharakta la yahbadanna amaluka wa ma ashbahuhu, duk da ayoyin da suka yi kama da waɗannan ayoyin. Fal muradu, abin da duk waɗannan ayoyin da ma wanda malam bai kawo ba amma sun yi kama da wannan, ya ce muradin su abin nufin da ake gairuhu, da wani annabi ake ba, da annabin ake ba, da mu mabiyansa ake. In muka sake muka yi kaza, to sakamakon mu kaza ne. Ba da annabin ake ba.
Wa anna hadhihi halum man ashraka wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama
la yajuzu alaihi hadha ko, domin duk wannan ayoyin da muka faɗa, ai wannan wa anna hazihi, ita wannan abin da aka faɗa, halu man asha, halin wanda ya shirka ne da Allah ko, alhali wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ko, alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma la yajuzu alaihi haza, ba zai taɓa yiwuwa ba, ko ba haka ba? A ce ga annabi, ba sai annabi alaihi salatu wasallam, dukkan annabawa ma a ce ga wani wai yayi shirka, ai ba a taɓa ji ba. Kuma da a ce tun kafin ma aiko musu annabci, tun kafin ma a aiko musu annabci a ce wani ya taɓa yin shirka ko wani ya taɓa yin wannan, to wannan ya zama babban makami ga kafiransu da mutanensu ko. In ya zo ya ce a bauta wa Allah, a daina kaza, a daina bautar gumaka, a ce a kai da ba kai muke nan shekarun baya da kai muke zuwa muna yin wannan ba, yanzu kuma za ka zo ka ce wai mu daina? Mun taɓa jin a tarihi har maƙiyan annabawa mun taɓa ji sun faɗi wannan? Duk rigimar da ake da annabi alaihi salatu wassalamu da irin abubukan da ake kai har a yanzu zamanin nan na turawa da duk wani loko za su shiga dan su bata annabi, an taɓa jin sun ce a tarihi mun ji cewa yayi bautar gunki kafin a aiko shi da annabci? An taɓa ji? An taɓa jin wannan? Da tun an fito da wannan, to ko kafin annabci ma ba su taɓa yin wannan shirka ba. To ya za a yi kuma yanzu ka zo wannan fassara ka ce haka, bayan kuma ga babban mukami ya zo na annabci da ulul azami? Ka gani? To shine abin da yake cewa kenan ko, ya ce wan nabiyyu sallallahu alaihi la yajuzu alaihi haza.
Me ya fassara wa qawluhu ittaqillaha wa la tu'il kafirina?
Kafirina.
Yace fa laysa fihi.
Falaysa fihi annahu ada'ahum.
Ai a cikin wannan ayar ba ta nufin cewa annahu, cewa shi annabi alaihi salatu wassalam hada'ahum, ya bi kafirai da munafikai.
Ada'uhum.
Babu ko a cikin ayar ba inda ta ce kada ka zamanto, kada ka kusa da abin ka yadda da ra'ayin da kafirai ko munafikai suka ce. Kaga ai bai yadda ba kenan ko? Kamar yadda da zama ka ce kar ka tashi, ai kaga bai tashin ba. Na'am.
Wallahu yanhahu amma yasha'u.
Amma ya kamata ka sani cewa Allahu Ubangiji fa shine mai komai fa, shine mai kudura da irada fa. Yanhahu, in ya ga dama fa zai iya hana kowa ma ba sai annabi ba ko?
To.
Amma ya sha'u, ga abin da ya so, domin shine mai komai din ko?
Wa ya'muruhu bima yasha'u.
Kuma in Allah ya yi nufi ma sai ya umarni bi ma ya sha'u, da abin da ya so. Ko?
Kama qala.
Yawwa. Kama ƙala, kamar yadda Ubangiji ya ce
Wala tadrudal ladzina
yad'una rabbahum ko bil gudu wal ko al ayata har zuwa ƙarshen aya ko? Wala tadrudal ladzina yad'una ko rabbahum bil gudu wal asal ko? Ko? Malam Makiyu, kai nake kallo. Ai sai a tada mu. Na'am. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya ta suratul Kahfi, la tadridal ladzina yad'una rabbahum, kada ka sallami waɗanda aikin su kawai zikirin Allah, ambatan Allah suke yi safa da yamma. Safa da yamma ko? Kaga kada ka sallame su. Kissa shine yanda na faɗa ɗazu, su manya-manyan Ƙuraishawa annabi yana kwaɗayin su musulunta, saboda in sun musulunta to a al'adance a zamani irin na wancan zaka ga cewa duk sauran al'umma ma sun bi, ko ba haka ba? Ko a yanzu aka ce soja sun yi juyin mulki, ai ƙoƙarin su su kama shugaban ƙasa. Ana kama shugaban ƙasa sai ka ji an ce ai an gama ko? To haka ne. To in aka kama manya-manyan su wannan, to shikenan kowa ya musulunta, kamar yadda tarihin sarkin Habasha Najashi ko? Najashi yana musulunta, duk ƙasar kowa sai da ya musulunta. To shine kwaɗayin annabi cewa waɗannan manya-manyan da suke kawo masa matsala su zama to sun musulunta. To sai suka kafa masa sharaɗi, shine wancan da muka faɗa baya, ko ka sa mana rana don mu ba za mu iya zama da waɗannan talakawan ba, kama dai kore su kawai, ka ce su tafi, ka ƙara mu'amala da su, mun sai mai mu'amala da kai. Sai Allah ya ce wata su wala ta ɗari da lazina ko? Kar ka yadda da zancen su, ka kori waɗanda suke ba su da aikin yi sai ambatan Allah safa da yamma. To ai kaga ya kore su ne sannan aka ce kaka kore su? An ya kore su tahsil hasili kenan ko? Yawwa, to shine kaman haka duk waɗancan fassara da aka yi baya ɗauke su kaman wannan fassara da aka yi ko?
Wa ma kana
Ɗaraduhum sallallahu alaihi wasallam ko?
Wasallama.
Malam mai ashafa ya ce ai annabi tabbas bai kore su ba.
Wala kana min
Kuma sannan dama an ce fata kuna mina zalimina ko? To ai bai zama daga cikin mai wannan siffar ba.
Wala kana min
Ko? Alhamdulillah. Sai sabon fasali ko?
Sai mu shiga
Allah ya samu dace.
Allah saka da
Allah ya rufe asiri. Mai ashafa Allah ya saka masa da alheri. Abin da yake ƙoƙari ya nuna mana Allah ya samu fahimce shi. Mun fahimta kuma Allah ya ba mu ikon kwatantawa, mu ma mu yi yanda suka yi.
Amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, daga Allah ne. Abin da kuma muka faɗa ba daidai ba, ƙoƙarinmu ne ya gaza ya kasa kaiwa ga can ɗin. Ya zama Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya sanar da mu daidai ɗin na gaba da za mu yi, Allah ya sa mu dinga yin daidai ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kan fassarori da alkali yake gyarawa shine ya ce na neman ƙarin bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ƙwarai da gaske akwai malamai sosai waɗanda suke sun tafi a wannan fassarorin. Akwai wanda sun tafi ma fiye da haka ma. Fiye da haka ma akwai wanda suka tafi hakan, kuma za ka iya cewa a zahiri suna da ilimi. Wani gociya ce, wani kuma suna da ilimi. Shi yasa aka sami firak, akwai firak da mu'tazilawa da asha'ira ko?
Aka samu ilmul kalami. Duk waɗannan irin wannan fassarar da abubuwa shi isa aka samu cewa lalle a zo a yi karatun wannan ilmul kalami, philosophy ɗin wannan a zo a yi saboda irin wannan rigingimu. Akwai da dama gaskiya waɗanda sun yi fassarorin da hujjoji da za su bayar, akwai su da dama. Shi isa za ka ga kamar yadda hadisai suke, za a ce maka littafin Muslim da littafin Buhari su ne in an zo magana hadisi ƙololuwa. Tun an zo tafsiri za a ce maka tafsirin Ɗabari shine yake cewa ƙololuwa a cikin wannan. Duk irin wannan abubukan ya kore su, shi ma kuma duk wata fassara da za a yi mummuna sai ya kawo ta kuma ya rugu-rugu da ita, da hujjar da waccan ya kawo da irin hujjar shi ma zai bi ya wannan. Amma hakika akwai irin waɗannan ayoyin da fassarorin da aka yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ce akar makallahu daban-daban da abubuwa daban-daban. Na ce to Allah gafarta malam, ga kuma muna cikin wannan rayuwa, ga mu ga yaranmu. Na ce to me ya kamata mu yi kenan?
Ina ganin irin abubukan da suke faruwa yanzu a zamani nan namu da muke ciki, ai za mu iya kallon su a matsayin wasu mu'ujizojin annabi ne, mu'ujizarsa ce take faruwa, domin sama da shekara 1400 ya faɗin waɗannan abubukan cewa musulmi abin da annabi yake jiyewa musulmi shine bin Yahudawa sau da ƙafa, za su bi duk abin da suke so sau da ƙafa. Manzo Allah ya ce da a ce za su shiga ramin damo da musulmi sai sun bi su. To yanzu ka kalli rayuwar ai haka ake ko? Su kuma ba da ka suke yin abinsu ba, da ilimi suke yi. Duk abin da za ka gani na yaudara na duniya suna yi don su cuci musulmi ne iri-iri. Abin da ya kamata lalle mutum ya yi ni a fahimta ta, na farko dai sai a matsayinmu na waɗanda muke masu ɗan shekaru mun haura 40, to mu mun san yanda aka yi mana tarbiyya a baya, to sai mu kwatanta yanda ake lura da mu a gida tun muna yara. Duk inda ka tafi sai an tambaye ka ina ka je, ko ba haka ba? Yawwa, to yanda aka yi mana haka ya kamata mu ma mai wa yaranmu. Duk inda ka laluba baka gan shi ba, ina wane yayi, ya tsaye iya taimakawa haka da haka. Saboda yanzu yanda abubukan suke, ka duba ka ga yanda yanzu aka buɗe gidajen kallo na bal, barkata yanda ka san shagunan da ake saida kayan provision, haka fa yanzu wuraren nan suke. Kuma yanzu ƙananan yara duka abin nan. To babban masifan ma kenan waya kenan, babban masifa kenan da zaka ga waya ƙwaya ɗaya sai ka ga kusan yaro 20 an rufe wannan. To duk irin waɗannan abubukan sai mun bi tarbiyya irin wanda aka yi mana su ma mu yi musu. Sannan kuma na biyu babban abun shine kada mu raina lokaci, ma'ana kada mu raina lokacin da annabi ya faɗa na ansa addu'a. Duk sanda za ka yi addu'a to ka haɗa da 'ya'yan naka, ka roƙi istiƙama da kai da iyalinka gaba ɗaya. Insha Allah ana yin haka Allah ba zai tozartar da wannan ba. Insha Allah ina ganin yin addu'a tana da kyau, shine duk guraren istiqama din za ta zama guraren ansa addu'o'i da annabi ya faɗa, sai ai mu ta sawa cewa Allah ya shirya mana da su baki ɗaya. Allah ya rufe asiri.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ibada, mai ɗakinsa tana ce masa an yafe maka duk wasu abubuwa da za ka yi, kuma gashi kana damun kanka da ibada. Na ce to sahabbansa wanda aka yi musu alƙawari da aljanna, su ma da aka ba su aljanna ba su tsaya haka ba, sai suka ci gaba da dage dantse dangane da bin ibada. To tunda aljanna ake nema an ce an musu, to ba su tsaya wasa ba, sai suka kuma ƙara ɗamara. To shine nake so mu ma wani jan hankali za a mana dangane da wannan.
Wato abin da yake faɗa shine wato a yi ƙarin bayani, wai a yi ƙarin bayani akan jiya an yi bayanin cewa manzon Allah yana tashi da daddare ya ta sallah, wani lokacin ma Inji Ummul Mu'minin ta ce sai ya ɗage kafarsa guda ɗaya saboda gajiya, ya tsaya akan ɗaya. In ya daɗe ya daɗe, sai ya mai da wannan, sai ya ɗage waccan, har kafafuwansa su dinga kumbura saboda tsananin tsayuwa. Ko to shine take ce masa, ya Rasulullahi, kaɗan huta mana, kaɗan saurara, tunda an gafarta maka, ko ma taqaddama min zambika ma ta'akhkhara, ko? To shine shi mai tambaya yake cewa, to ga wasu kuma sahabbai su ma waɗanda an musu alƙawarin aljanna, ba ma alƙawari ba, an ba su aljanna, sun tabbatar da haka, amma duk da haka shi a fahimtarsa ibada ana yi daman a samu aljanna, to ai ga ta ta samu, amma sai aka ga wai sun daɗa dagewa, ko sun daɗa abun nan. To wane jan hankali za a yi? To wannan ina ganin ai a fili ma yake. Wanda aka ce an ba shi aljanna amma ya dage, to yaya mu da muke lalibai, ko ba mu da tabbas imanin namu, ba mu da tabbas aikin namu, ko mai buga tambari ya ce kayi daidai na baka aljanna baya nan, ko mai wanda ko ba haka bane, baya nan. Saboda haka iyayenka za ka yi. To kaga wannan ya nuna maka cewa lalle ilalla da gaske za ka yi, sai an dage. Kuma yadda ake dagewa shine abu biyu ake haɗawa. Dole ka zamanto cikin haufi war raja'i, kullum kana jin tsoron azabar Allah, kuma kullum kana ƙaunar rahamarsa. Kada ƙaunar rahamarsa ta rinjaye ka, ka dinga ganin kai ba kai laifi ba, kai ai ka wuce wannan. Kada kuma ka dinga jin ayoyi da wasu abubuka, ko kuma Allah ya kaddara mutum ya zamanto yana wani ƴan laifuffuka ya fitar da ƙauna, to duk waɗannan ba a yin su. Shi sa ko da yaushe za ka yi ta roƙon istiƙama. Shi za ka ga akwai hadisai da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka ji yana ta roƙon imani isbati, ko ya Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qulubina ko ala dinika, yi ta maimaitawa. Ai mu yake koyawa, wannan shine abin da yake yi. Dole sai mutum ya hada ya dage, ko ba haka ba? Ko ya ta iya kisa da aka muka taba ji muna karatu a tsoro, ake gaya mana cewa Allah ya ji kan rai Malam Ishaq Rabi'u, aka ce wani yake cewa mun je Maka ana dawafi tun mun gaji, ya ce malam sai muka ga Malam Ishaq Rabi'u malam yana dawafi yayi shirkin, muka dinga bansa yi yake yi yake, ya ce wallahi duk sai da muka gudu. Ka ce a to shi me yake neman hafizin Qur'ani? Ka ce a'a, to ai shi ya san abin, shi isa yake nacewa. To dole sai ka nace kuma ka kankame annabi kankam duk abin da ya nuna maka. Duk wannan da ka samu tabbacin ya gaya maka addu'o'in da za ka yi ta yi, in za ka kwanta, in za ka ci abinci, in za ka yi fitsari, duk kana yin wannan insha Allahu ta'ala za a yi. Sai an hada da yin, sai kuma an hada da roƙon addu'o'in da annabi ya ce. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa yanzu da za a sami yaro haka sai a ce masa irin ana dan masa nasiha haka dangane da ya samu lokacin da zai amfanar da shi. So tari akwai kalmar da yara suke ba da amsa, ai wai customer sai da bashi. Bi ma'ana abin da na fahimta, tunda ai daidai gurgudu yana bin Allah, to ba laifi bane dan yau abu. To wannan kalma a tunanina kalma ce take bani tsoro ni dai a karan kaina. To ban sani ba.
Wacce ce kalmar?
Wai customer sai da bashi.
Kwastoma sai da bashi.
Eh, sai da bashi. Eh.
To yaransu ne na yara kenan.
Tunda mutum yana ganin yawwa, mutum yana ganin yana sallah, yana ganin abubuwa.
To dan ya dan taba wani abu.
To yau dan yauwa ba wani abu bane.
Eh, ba laifi bane.
Eh, to ina ga wannan ko za a daɗa jan hankalinmu gaba ɗaya.
Allah shi gafarta mala.
Ta samari.
Eh,
Ta samari mu ma ba mu san ta ba.
eh, a kware ai ba za ka santa ba. Mu yau ma muka taba jin ta wannan. Kwastoma sai da bashi. Eh, wato ta masu rediyo ne da suke cewa ta ba kiɗi ta ba karatu. Kaman haka ne kenan ko? Eh, a yi sallah a dan bauta Allah kuma dai in ka dai gane. Eh, in ji samari ko? Allah ya kyauta. To gaskiya wannan yarinta ce na farko, na biyu kuma tsantsan jahiltar musuluncin ne kansa. Eh, fala ya amanu makarin lahi illa al-khasiruna ko? Ai ka amince da makarin lahi din kenan.
Ka amince kenan wanda Allah ya hana, kada ka sake ka amince da makarin Allah. Shine wannan ka yadda da cewa laifi, ko mun kankantar laifi, kar ka yadda a matsayinsa na ka ce da shi ƙarami ne. Babu wani laifi a gurin Allah babba da ƙarami da zaka sa a ranka cewa wannan ƙarami ne bari in yi shi, wannan babba ne bari in bar shi. Babu. Haka nan ma sufaye suka ce babu wani aikin alheri da babba da ƙarami a matsayinka na bawa, da babba da ƙarami duk za ka yi, baka san wanne Allah zai karɓa ba, baka san a wanne ne za ka dace ɗin ba. Duk abin da aka ce umarni ne to kawai ka yi shi, duk abin da aka ce hani ne gaba ɗayansa za ka bari. Zancen wannan mutum ya yi wannan, ai ko a yaren 'yan siyasa ne, ka san in an ce da mutum yana kan katanga ko ya raba kafa, ai wanda yake yin wancan ai raba kafa yayi, ko ba haka ba? Ya raba kafa yana bauta Allah kuma yana saban Allah. Ya ce to ai tunda dai ina yin sallah ina komai dan na dan yi wannan, ai ba wani abu ne, ya kankantar da zanibi, wanda kuma shi ma kansa wannan babban laifi ne. Ni a fahimta ta gaskiya amincewa da makarin lahi ne, kuma Allah ya ce wala ko kada ka amince da makarin lahi. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufe asiri, Allah ya yi mana jan gora. Na